Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zan nuna muku yadda na making kuɗi ₦200,000 a cikin wannan platform ɗin da ake kira Share Energy. So wannan platform ɗin da ake kira Share Energy dai platform ne mai kyau. Idan kuka duba previous video mu, za ku gani akwai wani platform na taɓa uploading video a kansa, ana kiran shi Bitmain. Su ma mun ɗan existing kusan wata 5 zuwa 6, kusan wata 6 ma a ciki muna earning kuɗi a ciki. To wayanda suka yi creating wancan Bitmain ɗin su ne again suka yi creating Share Energy. Wannan dama ce a wurin ka. Share Energy duka wata ɗaya ne yayi da 'yan kwanaki, zaka iya joining ɗinsa yanzu insha Allah a ci wannan garaɓasar da kai. Idan ka shiga Share Energy ka kamar haka. So kama a cikin platform ɗin Share Energy, idan ka duba successful withdrawal ɗina, na cire ₦206,800. Kuɗin da na cire kenan a cikin wannan platform ɗin. So platform ɗin yana da tsaruka, hanyoyi kusan hanya uku ne da za ka yi earning kuɗi a cikinsa. Idan za ka bi wa'annan hanyoyin, kai ma da ɗan kuɗinka da kai investing kaɗan, insha Allah za ka samu wannan adadin wannan kuɗi a wata ko kuma a kwanaki ma insha Allah. Akwai abin da muke kira my device, akwai kuma team robot, akwai kuma cash cow, wato financial revenue kenan. Wannan wurare guda uku a nan ne ake earning ɗin kuɗi. Wurin da aka sa my device ɗin nan, wato zaka shiga ne zaka purchase. Bari mu shiga wurin ka gani. So wannan my device ɗin, in ka duba za ka gani akwai mashina ne kala daban-daban. Akwai na 3,000, akwai na 8,000, akwai na 15,000, akwai na 30,000, akwai na 60,000. Idan ka haɗa accumulate kuɗin duka, bai fi ₦116,000 na investing a cikin wannan platform ɗin ba. So abu na biyu, wanda kuma wannan 116,000 suna min generating ɗin income kullum, suna akwai kuɗin da suke kawo min, nake yin withdraw kullum a cikinsa. Sannan abu na biyu, hanyar inviting mutane, wannan shine ake kira team robot. So mutanen da ka gayyata suka shigo cikin platform ɗin, akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3. Ka gayyata suka shigo cikin platform ɗin, suka yi register, suka sa kuɗi, akwai wani ɗan commission da za a ke baka, duk da ɗan kaɗan ne. To idan ka duba a nan wuri, za ka gani ina samun 22 ne per hour, nan kuma ina samun naira 4 ne da ɗigo 94 per hour, nan ina samun ₦5 ne per hour. So idan ka duba za ga income ɗin ɗan kaɗan ne. So amma idan baka rena ba, sai ka ga yana haɗa maka ₦1,000 a yini. So idan kana iya inviting mutane, kana da mutane da ka inviting zuwa cikin wannan platform ɗin, sai ka inviting ɗin zuwa cikin platform ɗin nan. Ko da baka da mutanen da zaka invite a wannan platform ɗin, ko in ka invest ɗin kuɗin ka, insha Allah wannan long time project ne wanda za a daɗe ana mora, kai ma ka daɗe kana mora, ka ji daɗin shi insha Allah. So gida na uku kuma shine nan wanda ake kira da financial revenue, cash cow. To idan ka shiga cash cow ɗin nan, za ka gani gashi nan akwai 10 days, akwai 10 days plan, akwai 35 days plan, akwai 120 days plan. Wato wuri ne wanda za ka sa kuɗinka ka yi locking ɗin shi, ka kulle shi har tsawon kwana 10, za a dawo maka da wani percentage, za a dawo maka da 20%. Nan kuma wuri ne za ka sa kuɗinka ko nawa kake so, daga 1,000, 2,000, 3,000, ka saka ka kulle shi har na tsawon kwana 35, za a dawo maka da 110%. Nan kuma za ka kulle shi na tsawon kwana 120, za a dawo maka da 600%. Ni na fi yin amfani da na 10% ɗin nan, da shi nake amfani sosai ma. Daga na yi na cire, zan sake in mai da wasu. So kaga anan 10 days ɗin nan na saka, bar mu shiga record ɗina ka gani. So gashi nan yanzu haka na yi locking wani kuɗi for 10 days. Na yi locking ₦12,000, za a dami, na yi locking ₦12,000, za a damin da 14,400. So idan kana ɗan haɗawa da nan wurin, za ka gani ya kawo min ribar ₦2,400 cikin kwana 10. Sannan kuma ka ɗan yi inviting ko da mutum biyu zuwa uku ne sun shiga cikin wannan platform ɗin, su ma akwai wani ɗan commission da za a ke baka. Sannan kuma shi kanshi income naka da kai investing kusan dubu ɗarin ka, shi ma zai ke generating maka. In ka haɗa, za ka gani kana samun kusan 5,000 ne kullum a kullum. So idan ka haɗa, ka gani wannan 100,000 da kai investing ɗinta duka ba zai ɗauke ka kwana 10 ba, za ka ga ka cire kuɗinka. So wannan platform ne mai kyau. Idan kana da zarafi, sai ka yi joining ɗinsa yanzu, it's not late. Wannan platform ɗin don yayi wata 2 ka jona shi, ba latti ka yi ba. So na gode, ku yi subscribing a wannan channel ɗin namu ta Online Business Hausa Opportunity. Za mu kan sa muku bidiyoyi wanda za su ke taimakon ku, ko da akan platform ko akan wani abu ma daban. Akwai MTN tricks ma da kwanan nan insha Allah zan fara yi, zan ke sa su daily, da abubuwan da mutum zai ke yi yana samun irin ko data kyauta ko kati kyauta ko kuma free airtime da zai yi waya da wani kyauta insha Allah.